Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala. Kana naka ne, shi kuma Allah ya gama nashi. Abinda ya tsara maka a haka nan za ka bi shi. A gidan gala na ga soyayya, na ga kishi. A gidan gala na ga yanda ake baza koma. Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala. Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala. Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala.
Na ji daɗi mun haɗu gaba ɗaya. Saboda bai wuce nan da sati 2 a fara biki ba. Da haka ina so duk yadda za a yi wajen ɗan kyautatawa, ƙoƙarin mu'amala, ka shawo kanta ku fahimci juna. Duk da na san ba ta so an tilasta mata ne. Kuma kaga Alhaji, ba abin da nake buƙata. Komai na gama. Komai. Baka jima da fitowa ba. Na san baka shiga gama shiri ba. Amma a cikin gidaje na guda huɗu za ku je da yaro zai buɗe maka ɗaya bayan ɗaya har ka zaɓi wanda kake so. Sai ka zaɓa ka darje.
Allah ya
Na san da taurin kai. Wallahi taurin kai ke ma haka kike da wannan taurin kan.
Ka ɗaga ya mutum ya?
Kamar rabin na ki ɗan kalle ni mana.
To, ka ƙafa ka ko abu.
Tun da zuwa iskar soyayya kake.
Ai tafiyar ƙafa kawai. To.
Gaskiya wannan akwai aiki a gabana gingime ne.
Gidan gala ne, gidan gala ne, kau dabara gidan gala kulli ne.
Wai Zainab, me yake faruwa ne? Na ga kin kira ni a waya hankalinki a tashe. Ni kamar ma irin kamar kina kuka. Me yake faruwa ne wai?
Yaya, ka san dai ina son ka. Sannan kuma ina muradin ka. Sannan kuma ina son kasance da kai har tsawon rayuwata.
Zainab, wayannan kalaman da ke faɗa na sani mana, kina so na, ina son ki. Kowa ma ya san da haka.
To amma yanzu me yake faruwa?
Yanzu yaya maganar da nake maka haka, Daddy ya sa ranar aure na ni da Yusuf. Ya ce kwata-kwata ba zan iya auren civilian ba. Ka san halin shi, shi tsohon soja ne. A lalle lalle sai dai in auri soja, shi ba zan auri civilian.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ni wallahi idan ya ce zai raba ni da kai, mutuwa zan yi.
Kin ga, kada wannan abin ya ta miki da hankali. Ni zan je in same shi, zan masa magana. Insha Allah na san alfarmar Rasulullahi Allah zai dora mu a kansa.
A'a yaya, ba zan baka shawaran ka je ka samu Daddy kai magana da shi ba. Ka san irin alwashin da ya ɗauka a kaina kuwa? Gaskiya kar ka je ka same shi kuyi magana. Ka san abunka da tsohon soja, wani irin rikitaccen mutum ne. Mu ma yaran shi da ƙyar muke sha a hannunsa.
Eh to tabbas gaskiya dai na san halin shi. To amma ai babu abin da ya gagari Ubangiji. Zan yi addu'a kuma zan je in same shi, insha Allah Allah zai dora mu a kansa, mu samu mu cimma wannan burin namu ni da.
Shikenan ya, yanzu dai ka je kawai ma yi waya, ka san Daddy na zai iya dawowa a kowane lokaci. Kawai ka je ma yi waya.
To ni yanzu ya za in tafi kina cikin wannan yanayin, kalle kiran ki a ɓace, kin yi kuka. To dan saki jikin ki mana.
Yayi, dan Allah ka tafi, ba na so Daddy ya same ni.
To shikenan, da Allah ki kula mun da kanki. Eh?
Gidan gala kurman baki mai wuyar sani.
Yawwa, kamar yadda na saba tara ku duk sati, kowace ta bani kuɗin sati. Haka ne ko? To bai kamata a ce da na zo na tara ku sai na tsaya ina dogon bayani ba, tunda kowace a cikin ku ta sani duk sati za a bani ₦1000 bayan kuɗin hayar da kuke biya. Wannan ƙa'ida ne na wannan gida, duk sati sai kin ba da ₦1,000. Haka ne? Kuma in ƙara jaddada muku dokokina, duk da kun sani, amma in ƙare muku tuni, shine idan aka fita kar a wuce ƙarfe 9 za a dawo gida. Duk wacce ta wuce ƙarfe 9 za ta biya kuɗin tara, kuma idan sati ya yi wannan ₦1,000 fa da ta saba bayarwa sai ta ba da shi. Haka ne, kun sani? To bai kamata a ce sai na yi bayani ba. Da na zo na tara kuma ka zauna sai ku miƙo kuɗi. Kuma kun san dama ina da dokar cewa namiji baya shigowa da mace gidan nan. Duk wani abu da za a yi a waje za a yi, amma idan kika biya shikenan, iya kuɗinki iya shagalinki. Ta zo ta bani dumus in gansu da kauri farare, shikenan sai ta yi abin da ta ga dama. In ma taran za ki wuce to kina da tara. Ina fata kun gane, bai kamata a ce idan na zo na tara ku sai na yi wannan dogon bayanin ba, kawai kuɗi zan ji an ajiye mun. Shine zance. Doguwar mace. Ajiye dogo da hankali. A'a, aka walakin fi musaya, me ko naki? A gidan gona. Barewar mace. Kazar Hausa kenan mai zaƙi. To sha kundum. A ban gane ba, ke ba kullun da an zo sai dai ki murmushi ko ki dariya. Kin bi kowa ɗinki a gidan nan, kin bi kowa ƙoshi, ko ni kin fi ni ƙoshi da nake uwar gidan, amma da an ce kawo kuɗi sai ki fara sun kuyi da kai kina dariya. Menene? Ki kiyaye ni. Wallahi ki kiyaye ni. Ke kullum aka yi magana naira dubun da zaki ajiye ba ki da shi. Amma kullum za a ganki da sabon ɗinki, kuma kin fi kowa ƙoshi a gidan nan. An ni uwar gidan kin fi ni ƙoshi. Ga ki masha Allah tabarakar Rahman. Amma ba za ki kawo ₦1,000 ba. Kullum babu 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 kamar tseren masallaci.
Na. Sai kin tada jijiyoyi.
Wallahi idan ba ki haɗa mun kuɗin nan sati mai zuwa, kusan na sati 5 nake gani, sai dai miki tijara da rashin mutunci a gidan nan. Ba ni ban ko mun ne sai na hannu na so ke ki kwaci. Baki ba bayar ba, amma so ba ki ne ban sani ba. Yanzu za a nemi da yara ba.
To ka in shirya miki.
Ai ba gayan tuwo ne a ido na ba. Kwayan ido ne ina kallo. Yanzu za ki ce mu ai ba aka ɗaya ba. Ya shiga ƙarƙashin tabarma ba san halin ki ba ne ba. Ba ki bayar ba na hannun mutane sai ki ƙwace. Ina ga wannan rashin
Sauran sun dama kwashe miki sauran.
Idan sauro ai ba ke In na gaya miki ina faɗa ne ɗan uwanki lafiya. Sauran idan suka dawo gidan nan kowace ta ajiye kuɗinta a cikinta. Ba mutane ku ce a bata ba. Ni za su ajiye wani na zo zan karɓi kaya. Ku dai gaya wa kowa. Ke ne mai da hannun dama. Ina ji da ke a gidan nan amma ƙarfi da yaji ke ya ku ko? Ba wani zafin baki to shi kenan ba da 3,000 na kwana 3 na yabe miki kwana 2. Kullum ba kwastoma, kullum ba kwastoma. Da irin shago na ka ki ƙara kayan masarufi a ciki ki sa masa fitilu. Eh, ba ɗauke. Gaskiya ne. Kai, gari.
Wa har yanzu maman naki bata dawo ba?
Wallahi bata dawo ba yanzu.
To daga zuwa gidan suna. Amma ce har na gama kewaye na duk inda zan je na je na dawo gidan nan amma bata dawo gidan nan ba.
Bata shigo ba.
Haba. A ce wai in mutum ya tafi unguwa ba zai dawo ba sai lokaci ya ƙure.
Kawu, ‘yan sanda ne suka biyo ni. Duk wanda ya faɗa ya ce ina ciki, wallahi sai na kashe shi. Sai na kashe shi.
Salamu alaikum.
Ah, ofisa lafiya?
Ya tashi lafiya wallahi.
Ka shigo ba uzuri gaba ɗaya na ganku haka?
Wani muka biyo yanzun nan ya shigo cikin gidan nan.
To, nan gidan ɗin kuwa? Gaskiya dai ba wanda ya shigo. Ai muna ka ga nan muna zaune da yarinyar nan, ina ɗan tambayar ta mahaifiyarta ba ta nan ma. Kawai sai ganin ku ne ya shigo. Amma dai nan muna nan gaskiya ba wanda ya shigo gidan nan.
Yanzu yanzu muna shanyo kwanan nan ya fito ya faɗo cikin gidan nan.
Anya. Ko dai nan ka san ƙofofin guda biyu iri ɗaya ne, ko dai nan gidan ya shiga na je.
To,
Za a gan shi wani da gashi a kansa.
eh, shi kin gan shi ne?
Na to kin gaishe muna nan a zaune ina kika je? Ba mu je ko ina ba. Ranka ya daɗe. Muna nan a zaune ina za ta gaishe.
Alhaji, ko wata barazana ya yi muku, mu nan za mu ba ku kariya, Alhaji.
Aba ranka ya daɗe. A gidan nawa wani mutum ya shigo ya ban barazana, ni yaro ne? Ai da girma na da komai mutum ya shigo nan gidan na ya mun barazana, ai da na shigo zan gaya muku. Ba wanda ya shigo gidan nan, kaga muna zaune nan ni ko tashi ma ban yi ba. Ko dai ina jin
Ko
Onsa.
an dai samu saɓani.
In tukunya teburi ranka ya daɗe, kanta za ta ɓata. Zo mu je.
Officers, ku zo mu tafi.
To Allah kiyaye.
Kawu, sun wuce ne. Ke kuma ko? Ke kuma ko? Kawu, wannan yarinyan da a sun gane ni ko sai na zane ki.
Banda abun ka sani, tunda dai an rufa ma asiri me kuma na duka kanwa ka ce fa.
Na gaya miki.
A dai bar zancen shi kenan.
Zan dawo, zan duba su.
Kai, Allah ya sauka.
Gidan galame, kau dabara gidan gala.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magani kuma su samu sauƙi akan cututtukansu da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a jihar Kano a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. A birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Iyafat Junction, ko a birnin Damaturu na jihar Yobe inda muke a nan Nayinawa Bypass, titin Ali Marami, kusa da kasuwar Dare. A birnin Jos inda muke a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza. Jihar Adamawa inda muke a Jimeta a Jambutu Bypass kusa da Endrom. Katsina inda muke a sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji. Sokoto inda muke a Faɓan Idi Ƙofar Gabas. Zamfara cikin garin Gusau inda muke unguwar Gwaza kusa da Police Station. Birnin Kebbi inda muke a nan unguwar Sarkin Zamarmawa kusa da gidan man AA Rano. A jihar Kaduna Muna nan a Tudun Wada kusa da kasuwar Bacci. Cibiyar mu ta Alhikima tana da ressa a Jamhuriyar Nijar, ina muke a nan birnin Yamai, unguwar Losogungu, kusa da Estasiyon Babati, a birnin Maradi inda muke a layin Kamfala saman benen Tasi Ukwamma, ko a birnin Tawa Lele, birnin Adar, inda muke Sabon Gari bayan tasha a bakin Fabe kusa da masu gasa kaji, a garin da Magaram inda muke a nan Share Zamna kusa da wajen Alhaji Mamman Mai Zare, ko a birnin Difa na Jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alhikima cibiya ce da take da manyan rassa a duniya, inda in kuka tuntuɓi lambobin wayar mu za mu gaya muku inda muke, ko kuma ma mu aika muku maganin mu a duk inda kuke a faɗin.
Hey baby, mai gari, I wanna see you.
Haka hakan. Shi ne babban gaye a garin nan da shi ake ji.
Mudi!
Ka ce mata ma ta zo in ji ni.
Mudi!
Ma ki ce kina so. Ma, I love you. I love you. I love you. I love you. Ma bultuwa ce.
Mudi!
Ai iyayensu ranka ta kaf, danginsu, familinsu, dukansu sai mun kamo su, mun kawo maka su fada.
Musamman ma shi Mudin nan.
A sai ma kan uwan mai gari.
HBB Multimedia Ɗorayi ke gabatar muku da wannan ƙasaitaccen shiri mai dogon zango.
Kuma kaga ina son irin wankan da kuke yi da kai da Mudi.
Mudi kenan, Mudi guy.
Gayin ƙauye.
Cewa ma fa ne ma fa ke yar gidan ma uban mawa ce. La ilaha illallah.
Kisa 'yan kwanakin nan da na kwanta bacci sai in kama mafarkin wannan yaron.
To, wani yaro kenan?
Mudi mana.
Mudi?
Eh?
Zagin ka take fa.
A ba sulhu.
Gayin ƙauye.
Tallafin mai za a dare shi.
Kuɗi?
Da kuɗin yayanki.
Mu dai a dai yanzu mun yanke shawara ni da abokin aiki na Kobra za mu bar garin nan.
Kwarai kuwa. Ina shawo kwana aka wulla ni kwata. Aka zuba mun toka aka.
Allurai aka samu, kaga ta tashi ta baki ɗaya ta tashi daga aiki.
Gayin ƙauye.
Wallahi da aljanu muke faɗa. Aljanu.
Allah zan sama wannan kota.
Shiryawa Abdul ke Sarauta.
Aje a zabga musu bulala ɗari ɗari ko bayan sai
Ci gaban shiri Fish Ɗorayi.
Kuma na rantse da Allah sai na mata mugun duka.
Ɗaukar hoto Alhassan Elson. Labari da tsarawa gami da bada umarni Habib Darakta Ɗorayi.
Ma wannan ma gaba ɗaya ma ba ya an duba ba ma nawa ne ma.
Mudi!
Gayin ƙauye zai dinga zuwar muku a kowace Laraba a cikin tashar mu mai suna HBB Multimedia Ɗorayi da misalin ƙarfe 8 na dare.
Kulli ne za mu warware.
Yanzu za mu fara wasa, gabatar muku da wasa a daidai wannan lokaci, wato record a gidan record Farin Ciki Entertainment. Allah ku taba masa da Allah. Ni kuma MC1 ga kuma MC2 muna tare da shi, amma MC2 kai za ka buɗe mu wannan ɗan wasan na minti 2 da Allah a dawo lafiya. DJ. Ha.
Yarda da ni ku sha zance, masoya na tantance, yarda da ni na bambance. Kullum ɗan Hausa ina nazari, masoya ku yi mana uzuri, wasu na cewa ina ci gari, kai ba na so na yi waƙar gari, na ce da
Usman, wai yanzu rayuwar nan gaba ɗaya ta dawo wai gidan kowa kawai.
Ah, mazaje ya ake ciki a garin ne Usi.
Ah, kaga iyayen garin ɗan kutuma.
Maza ya labari.
Ina gaya ma, kaga iyayen garin. Dan kai ka huta Salim ɗan gidana.
Kai mutumi na, ya ake ciki? Kwana biyu gaba ɗaya ka ɓuya.
Eh mana. Wallahi mu muna gefe.
Kawai sai dai mu ganka kawai a TikTok kawai kana zaune.
Kai ka san mu yayi an aje muke ɗauka, ai kai ka sani.
Ha ha.
A wallahi kaga mutumin da nake gaya ma.
Bari shiga, a gane sauri nake yi, bari in
In dai mata ne wannan, in dai mata ne.
Kaga bawan Allah, da Allah ina son magana da kai minti.
Ya ake ciki to, ya aka yi? Ya laba bismillah to mu. Zo mu tattauna mana. Zo mu yi magana sirri.
Eh, ba zan zo ba. Ni ina nan?
A'a, normal, bari bari mu tattauna.
To normal in ta yi wari ma ji.
Okay.
Dama na yi niyyar cewa a matsayinka na ɗa musulmi duk inda muka haɗu za ni baka shawara.
To, Allah dai ya sa ba komai, Allah ya sa ba wani laifin ne maka ba kuma.
A'a, ba kai min komai ba, amma dai zan yi ma magana akan 'ya'ya mata da kake ɗauka kana kai su gidan fim da gidan gala.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ka ji mutum, baka da gado na amma kana da gadon magana ta.
Ba haka ba ne, duk musulmi na ƙwarai baya so ya cutar da ɗan uwansa musulmai.
To shikenan, na gode, zan duba in gani.
Ok, a kun gama kenan. Ai gayan nan nake gaya ma in dai mata ne dan kowa ya san shi ba.
Har kullum abin da nake so ki gane, aure ya kamace ki ba shashanci ba.
Ai ko me zaka ce ka ce da ni in ba dan Allah ya sa na kawo da soyayyan ka ba kafin na zama jarum, ai ko kula ka ba zan ba.
Ni kan mata kuna ban mamaki, in dai shaiɗan ya ƙawaita muku abu, shikenan.
Dan tsaya, dan tsaya da Allah, dan tsaya. Yawwa, ke ce Zainab ko?
Ni ce Zainab, me ya faru?
Wallahi dama an bani sako ne baki, na daɗe ina neman tun da yau Allah ya sa na ganki, da Allah kin ga gidanmu nan ko za mu shigo daga ciki.
Haba dai baiwa Allah, ban san ki ba ki ce an baki sako ki bani kuma sannan ki nuna min gidanku in shiga. Ai ke ma kin san abu da kamar wuya.
Ba abin da zai faru, kawai sako zan baki, kin ga gidanmu nan, zo mu shiga, ki haƙuri.
Ba komai, mu je.
Yawwa anti, kin ga wannan ce ya Idris yake so ya aure ta. Kin ga matan da ya Idris zai aura a matsayin kishiyanki. Kin ganta nan wucewa take shi nace bari in shigo da ita nuna miki ita.
Ah! Yanzu na gano abin da kike nufi. Ki ce dai kawai kin kawo wanne ta kalle ni.
Ƙwarai ma kuwa.
Ai ko na gode miki. Wanda kika kawo ni na zo na kalle gidan da baby na, sahibi na, habibi na, abun ƙauna na yake ciki. Sannan kuma mijin da zan aura. To, a wannan gidan da aka nufi za a saka ni. Yanzu wannan gidan da mata a ciki duk yayi kaca-kaca ƙazanta haka, gida sai tashi yake, ƙudajen ko ina suke yi.
Wato ke har wuyanki ya kai yanka, yayi kauri ya kai yanka, har ki shigo gidana ki ce za ki gaya min magana? Yanzu zan maida miki. To yanzu zan maida miki.
Lafiya, me ke faruwa ne? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Babu mai taimako na gurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ajirni fi musibati. Wannan wace irin masifaffiyar mata Idris yake da ita? Tun kafin na shiga gidan ma kenan? Ya kuma ga na shiga gidan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji Allah, ka sauya min mafarkin nan da abin da ya fi alkhairi a rayuwata. Allah ka zaɓa min abin da ya fi min alkhairi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Ba zan koma baccin nan ba wallahi. Anya kuwa ba a bijirewa maganar Abba da na yi ba ne wannan abun yake so ya zame min masifa ba kuwa. Na bijirewa umarnin iyayena. In zo in bi wani, kar kuma fa ya zo ya juya min baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai ka fi sanin daidai, ya Ubangiji Allah ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi. Na tashi in yi sallah. Tuna masifa da me kuma.
Da zargi za mu kwance gidan gala, gidan gala.
Yawwa PA, kina ganin ba sai ka rasu da
Insha Allah yanzu haka ma yana hanya.
Yana
Ne lokaci zuwa?
Yanzu nan zai zo in Allah ya yarda. Insha Allah.
Ne lokaci ne yana ja wallahi.
Barka
Barka dai. Assalamu alaikum. Ya gari. An zo lafiya. Ya abuwa lafiya kalau wallahi.
Mun yi magana da PA ɗinka a kawo wani aiki, dama ta ce mu ɗan yi tsumayenka ka zo.
A to ba matsala, bari sai ka gama. Abin da za a yi yanzu, bari in shiga in kintsa, in ya so then I will let you know, sai ki shigo da su.
Okay sir.
Gidan gala kulli ne za mu warware. Gidan gala ne, gidan gala, gidan gala.
Sai yanzu ka ga damar zuwa.
Ki haƙuri masoyi. Wallahi wani abu ne ɗan birni shine sai ka samu damar da ba sai yanzu. Na ɗan ji wani guri ne, amma yanzu ba ga tana zuwa. Labari ai sai dai wurin ki.
Yana wajen ku ne, mu da kullum muna cikin gida ina muka ga labari.
Haka ne. To, labarin da zan baki da yau kin faɗa miki irin adadin tsagwaron zunzurutun sanan da miki.
A satin nan nake so na tafi, kaga mun samu hutu.
Ya kuma? Zuwa ina?
Zuwa gidan sista na.
Kin gaji da zama da ni, shi ne sai kika samu wuri.
Allah sarki, ba tafiya zan yi na rabu da kai ba, ai ni da kai muna nan tare. Na tafi ba shine yake nufin mun rabu ni da kai ba. Ka san ni da ni sai a can kuma kaga akwai Zainab akwai Nusaiba, sai yasa nake son na je na yi hutu. Me yasa kuma ka juya?
Ok, mu ba ka jin daɗin kike zuwa tare da mu, shi ne sai ake so ki rabu da mu. Ya yi kyau
Ka fahimta mana. Ka san me yasa? Ina ma magana ka yi shiru. Kawai babu abin da na rasa, ka san saboda me yasa nake son zuwa ne? Kaga can akwai Zainab akwai Sumayya, ina jin daɗin kasancewa da su. Sai yasa kawai nake son na je na ɗan huta a can before sai in dawo.
Shi kenan na amince, amma idan kika je ki kula min da kanki. Sannan ina so in je kunne ko kuma in ce miki akwai sharaɗi.
Menene sharaɗin?
Na farko, idan kika je, idan za ki fita, ki sanya hijab daga sama da ƙasa. Na biyu, idan za ki fita, sanya jaka. Na uku, idan kika fita, ki kashe kunnen ki, kada ki ji maganar ki.
Iya wannan shine damuwanka?
Shi kenan. Na ji. To, kuma ga ki gani?
Zan shiga.
To, shi ma sai mai. Love you too. Bye bye.
Hello sir. Okay to. Okay. Mutum ɗaya zai iya shiga.
Barka dai, ina gajiya. Me ke tafe da kai ne?
Eh, abin da yake tafi da mu dama aiki ne, so ya taso mana shine muka ce ya kamata a gurguje mu zo mu same ka.
Yaushe za ku fara kuma ya sunan labarin?
Gaskiya ranka ya daɗe, ai mu ba mu da lokacin kanmu, sai dai yanda ka ba mu haka za a yi.
Abin da za a yi yanzu, nan da kwana 3 insha Allah zan sanar da ita sai ta gaya mu, don yanzu PA nawa ya tafiya. So whatever dai za ku ji daga gurinta insha Allah.
To shikenan, babu damuwa ranka ya daɗe. Mun gode sosai, ga script ɗin.
Okay. Shikenan. Ba matsala. Na gode sosai. Na gode.
Gidan gala ne. Gidan gala gun harƙalla ne, gidan gala kun ga sana'a ne, kowa da nasa wannan kadara ne, babu sata balle aisa ne, da kulli da zarge za mu kwance gidan gala, gidan gala. Gidan gala, gidan gala, gidan gala. Gidan gala ne, gidan gala, gidan gala. Gidan gala ne, kau dabara, gidan gala kulle ne za mu warware. Gidan gala ne, gidan gala, gidan gala. Gidan gala ne.
A a a a a a dan ƙarima ƙari nan naƙi. Har da suka za a cin.
Wai me zan gani wai duwawu ya mutu ya bar zani. A ikon Allah wai na kwance ya faɗi.
Wallahi.
To ni wannan abin mamaki. Ji wannan mutumin.
Katilan makatulan ba?
Kai, dubi tsabar ido na. Na fi ku iskanci, na dama ku na shanye. Nan unguwarku ce? To ka tabbatar a gida kake rashin kunya.
Shakka.
Barka.
An karɓo fansho. Eh, an ba inna da mai dattin hula an bar su da katakafara.
Wallahi.
Suna can suna shan miyar kuka in gaya miki ko gishiri babu.
Wallahi a!
An zo ana ta bauta a yayan is.
Amma kai wannan an yi tsohon alaƙwankwan. Wato ka sa 'yan mata 17 18 a gaba kana cin waina kana kallon su.
Ka
Ka zo nan ka kame a onis kwana?
Ka killace su ko kunya baka ji da girman ka.
Tatacce ne ni kuma ina da wanda suka yaga muku a iskanci. Na fi ku iskanci. Ka ji ko? Direba ne ni ba inda ban shiga an dama da ni ba. Saboda haka ka kalli ƙwayar ido na ka gani. Amma tunda kun siya kun biya daidai nake da ku. Kuma ina da yaran da zan sa su maganin su buɗu-buɗu da ku a gabana zan sa su yanka ku yankan rago in ba ku yi wasa ba. Ina gaya muku.
Me a idan naka in ban da kwantsa da ta cika maka idanu?
To ai wanda ba shi da shege baya zagin dan halak.
Me a idanka? Gune bes, majanuni, sakarai.
Wanda ba shi da shege baya zagin dan halak. Kai ka ji shi.
Malamai me haka?
Wai kun me yasa ba ku da aiki kun zo gurin nan kun kora mana makwastoma?
Ai ke za kun yi gogewa har kun samu sakewa kun ci kun koshi kun yi kilin a shagon hajiya har za ku zo mu ce za ku gaya mana magana to ba ku isa ba.
Wato kun sa hoda kun sa atamfa ku 750.
Eh. Kanti ya karɓe ku ko?
Ku zuba mun tawaye.
Kanti ya karɓe ku ko?
Ke wallahi sai ke wallahi tsako bake hannun ki yar bura uba wallahi sai.
Ba za a baka ba.
Sai na ce.
Wallahi ka ci Allah ya isa kuma wallahi sai ka biya.
Akan ku zuba mana miya.
Allah ya isa. Mu za ki jawo Allah ya isa. Wai mu take jawo Allah ya isa to ba space. Ko ina.
Komai ya cika.
Komai ya Yawwa.
Komai dandan dandan. Komai dandan dandan.
Eh,
Ina dandan dandan.
Wallahi Allah ya isa. Allah ya isa ba waje. Ko ina ya cika. Wallahi.
Ni mutu shewa kansu.
Hey.
Bakin nan.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke.
Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunan mu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar.
Kana naka ne, shi kuma Allah ya gama nashi.